Nura Hussaini ya caccaki Ali Jita kan rikicinsu da Mai Sana'a. Dokar harajin solan gwamnatin Tinubu na shan suka. A halin yanzu dai labarun da muke da su labaru guda biyu ne masu zafi. Na farko shine Nura Hussaini ya yi caccaka inda ya yi alawadai da abun da su Ali Jita ke yi, irin show ɗin da yake yi da kuma irin abubuwan da yake bayyana wa duniya na hira da 'yan Kannywood, wanda sai ya faɗi abu kuma ya zo ya kira sunan mutum gatsau da sauransu, wanda hakan ne fa Nura Hussaini ya mai gyara, wanda hakan ne fa ta jawo cece kuce a halin yanzu. Sai kuma akwai labari inda dokar harajin sola ta Tinubu ke jawo gwamnatin Tinubu baƙin jini, inda a halin yanzu mutane suna ta yin alawadai da irin abubuwan da wannan gwamnati ke yi na azabtar da talakawa, wanda hakan ne fa yasa aka ga fa lalle fa akwai matsala. To masu sauraro, yanzu za mu fara kawo muku faifan bidiyon inda Nura Hussainin ya caccaki Ali Jita. Kana daga nan kuma in bidiyon ya ƙare za mu kawo muku labari na gaba, wato ta dokar harajin sola ta gwamnatin Tinubu. Ku sha kallo lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwana, barkanmu da wannan lokaci. Wato ina so in yi magana ne akan abin da naga yana ta tafiya yana kace na ce da Ali Jita da Musa Mai Sana'a. Ban so na yi magana akan maganar ba, amma tunda ta fita, to magana ce da ya kamata na kirawo hankalinsu su biyan su sani cewa su ɗan uwa ne, mu'amala da sana'a ta haɗa mu. Yau in ka ga ɗaya a cikin matsala, ɗan uwansa ma na jini sai ya wuce, ba wanda ya san shi. Amma in aka ga ɗayan zai wuce, za a ce Musa Mai Sana'a ga Ali Jita cikin matsala, ko Ali Jita ga Musa Mai Sana'a cikin matsala. To kaga kenan mun zama yan uwa. Kamata ya ce ana girmama juna, ana mutunta juna. Ko me zai faru, kamata ya ce akwai girmamawa. Ali Jita, na gaya maka, yadda ka ɗau tsarin podcast ɗinka ba zai yi fa a zauna lafiya da wannan tsarin ba. Kiran sunan mutane ya ƙazatan ƙarara, kana kira ka ce wane kaza, a'a, laifi ne mutum ya da sa siyasa. Ko da a ce ana tafiya a rigingine, ba a son gwamnati, ba a son mu ma mun yi adawa, ba wanda baya fitowa ya faɗi ra'ayinsa, ya faɗi abin da yake so ko ya faɗi abin da baya so. Talla ne, ka tallata taka fahimtar, ka banni in tallata tawa fahimtar. Amma ka ce ta ƙarfin tsiya, baka san ya yake ci da iyalinsa ba, baka san ya yake kula da rayuwar 'ya'yansa ba, baka san bai taba ce maka ga lalura ta taimake ni zan ciyar da iyalina ba, bai taba kawo maka kuka ba. To kaga ya ɗau layin da yake neman abinci. Harkar nan fa sana'a ce ita kanta, siyasar da 'yan siyasar sana'a suke su. Kaga suna faɗa, laifi ne? Kwanan nan Gawuna ya koma wajen Kwankwaso, Abba ya dawo wajen Ganduje. A su ba su yi faɗa a da kokawa ba, sai kawai wani ya zo ya ce kuma wai dan ka faɗi ra'ayinka, kana tallata sana'arka, wanda a nan mafitarka take, a nan kai kake ganin kake samu, sai kuma ya zama rigima. Ai in shawara za ka ba shi, ba haka za ka yi masa ba. Kira shi personal ko kuma ka kira shi da hikima, ka ce masa ga shawara kaza kaza. Wallahi in mutum ya fahimci zai bauta wa dutse ko bishiya, to fa rigima ba za ta sa ka hana shi wannan bautar ba, sai dai ka yi masa kira da hikima. Shi sa ai aka ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanati. Amma duk ƙarfin da zaka ƙara, kamar kana ƙara wuta fetur ne. So ba daidai bane, Ali, a ce wai mutum ba zai faɗi ra'ayinka. Daina mentioning sunayen mutane, ka faɗi ra'ayinka kuma ka tallata manufarka, wannan abu ne mai kyau. Shi ma ba wani shi ma ya faɗi ra'ayinsa, ya tallata manufarsa, wannan zai ba mu daman zama mu zauna lafiya. Ai wannan shine beauty na dimokuraɗiyya. Wani ya kalli nan ne daidai, wani ya kalli can ne daidai. A maganar Tinubu, ba a san Tinubu, shi ma Tinubun ya sani me yasa yake ƙoƙarin yi one party system. Ai kowa ya sani, ba wani mutum da yake buƙatar ka ce ba a san sa ko ana san sa. Ai abu ne wanda yake a buɗe, ba a bayyana ba. A tun da aka yi Najeriya, ka taɓa gani an zo an ce za a yi one party system banda wannan lokacin? To kowa yana da dabarunsa da yake shigar da saƙonsa. Yawwa, saboda haka Ali Jita, magana ta gaskiya, wannan abin da Musa Mai Sana'a yayi, wallahi tallahi kai ka jawo duk abin da yake faɗa. Shi kuma kai kuma Musa Mai Sana'a, kamata ya ka fahimci cewa mu'amala ce za a ɓata yau, gobe a ci gaba da yi. Ba haka ya kamata kai ba. Yawwa, ba daidai ba ne don wani ya yi maka abin da ya maka. Ai shi faɗaka ya kira sunanka, ba zagiye ba, kuma ba cewa i kaza kaza, maganganunka sun yi kaushi. Dole ne ka fahimci cewa akwai alaƙa, akwai dangantaka. Idan wani abu ya faru, a daidaita. Siyasa ce, an yi rigim rigim, an yi lokacin Jonathan ya wuce. Kamar yau ne fa aka dinga magana, wasu sun yi Jonathan, wasu sun yi Buhari, aka dinga rigima da 'yan Jonathan. Yau ya wuce, Buharin ya zo ya wuce, yau ana era ɗin Tinubu.
Shi ma wata rana zai zo ya wuce. So mu kuma muna nan shekara kusan 20 muna tare ko 30. So bai kamata buƙatar waɗansu mutane ta dinga haɗa mu rigima tsakaninmu ba. Ni ina ganin ba daidai ba ne. Da Allah ya kamata a maintaining peace a tsakani, a girmama juna, a mutunta juna. Mu sani rayuwar nan wata aba ce kankanuwa, ba ta da yawa, komai zai zo ya wuce. Da Allah da Annabi a yi haƙuri, a maintaining peace. Wani lokacin idan mutum yana abu zai ga ya isa ne, to amma baya gane ko ɗanka ya kai wasu shekaru, wannan isar fa ba irin ta da ba ce. Zamani yana jujjuyawa. Shekaran jiya ba jiya ba ce, jiya yau ba jiya ba ce, jiya ba shekaran jiya ba ce. Haka rayuwar take. So haka al'amura suke. Allah ya sauwaƙe, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Ra'ayi na siyasa a bar kowa ya je ra'ayinsa. Wanda ya daga zai ɗau tallan Mr. A, bismillah. Wanda zai tallan Mr. B, bismillah. In ina so in jawo ka harkata, sai in maka bayani, in maka nasiha, ko kuma ma in maka hikima in jawo ka. Shine siyasa, not by force. Ai ba yaƙi ba ne, fahimta ce. Kowa ya je ya fahimtarsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Yanzu sun kai doka majalisa, wai ana so a yi doka. Har jihar Lagos ma ta fara nata. In za ka sa solar sai an baka izini. Yanzu akwai solar permit, sai an baka izini, sai ka dinga biya. Jihohi da yawa suna so su ɗauka, an hana ka wuta. Ka yi ƙoƙari kai ka ƙirƙiri hanyar da kake ganin za ka samu sauƙi ka samu wuta, kuma wai haka ce ka biya tax. To ni dai na san zan yi ta iso na dabo. Duk wanda ya zo gidan nan ya ce wai in ba da permit na solar da na sa, to sai dai a yaƙin Hitler da yaƙin.
A nan muna zaman mu, aka zo aka ce wai za a cire subsidy. Da aka ce za a cire subsidy, duk tunaninmu, expectations ɗinmu as 'yan kasa shine, okay, yanzu da za a cire subsidy, za mu dinga biyan tax, rayuwa zai yi tsada tabbas, amma kuma karɓan bashin da ake yi, basussukan da ake yin nan, za a daina ta. Amma kuma da duk cire subsidy da aka yi, basussukan mu din ma sai karuwa suke yi as a nation. Na ɗaya, ba development ba, ba wani gera mun gan ana yi ba, ga mu nan a cikin wahala, sannan kuma bashi na karuwa. Na ɗaya kenan. The same gwamnatin nan fa da suka zo suka kara tariff ɗin NEPA, kuɗin wuta ya kara tsada. Muna expecting, oh, za mu dinga samun wuta. First of all ma, lokacin campaign su yi mana alkawarin cewa idan ba mu samu wuta ba second tenure kar mu zaɓe su. Amma da suka zo, ba wutan mu muna gani sosai ba, sai aka ji aka kara tariff, kuɗi na wuta ya kara tsada. Amma mutum ya yi ƙoƙari ya yi manage ya siya solar, sai ku ce wai me za a biya kuɗin permit. To ba damuwa, za a biya kuɗin permit, amma sai kuma ku fitar mana da papers da records ranan nan da Allah yake turo wanda yake ba ma solar power. Eh, ko ba haka ba ne? Nawa ne kuke biyan Allah kuɗin ranan? Until kun iya kun nuna ma 'yan kasa cewa, okay, every month ga kuɗin da muke ba ma Allah domin ranan da yake turowa, a ta hakan ne kuke samu cajin solar. In ba wai kuna ba ma Allah kuɗin rana ba, to bakwa da right, bakwa da right ku ce wai za ku karɓa kuɗin permit na solar. For what? Ku kuka saya ko a cikin gidanku ne aka sa solar? I want to understand. Ha, wannan gwamnati suna da audacity fa. Wannan abun ya fara zama kamar robbery, zalunci, zalunci of the highest order. Ni ban ga laifin su ba fa, na ga laifin 'yan Najeriya ne wanda koma mene sai a yi shiru. Mun normalizing corruption, mun sa corruption ya zama normal thing. Wayannan mutane mun sa su suna feeling they can do anything, and sai dai mu fito kai mu yi magana akan social media, ah, mu yi shiru. Amma kuma ba su ji tsoron Allah, kuma su ji tsoron lokacin da Allah zai taɓa zuciyan 'yan Najeriya, turi zai je har bango, har 'yan Najeriya they will decide to push back. Ranan da 'yan kasan nan za su deciding to take back their country, to rancen ina gani ko da za sake a ce a karo polisawa da bindigogi daga kasan waje ne, to ina ga rancen sai da gama kakashe youth ɗin kasan nan, because this thing that these people are doing, it is very, very obvious they don't even care about the youth. Suna so su gan cewa sun destroying rayuwarmu ne. They want to make life hard and difficult for people in every way possible. Solar permits for what now? Ha, Nigeria,